Azurfa Rediyo, duniyar labarai a tafin hannunka. Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai farin jini, Azurfa Rediyo. Za ku iya sauraron mu ta hanyar sauko da manhajarmu da ke kan Play Store. Haka kuma kuna iya sauraron mu a kan shafinmu a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan kar ku manta, ku yi subscribe ɗin YouTube channel ɗinmu tare da danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saka muku wani sabon shirin. Azurfa Rediyo, Azurfa Rediyo, muryar zamani.
A ci gaba da zanga-zangar da ake yi a ƙasar Amurka dangane da kashe wani baƙin fata da 'yan sanda suka yi, inda in ba ku manta ba mun kawo muku wani labari da yake cewa shugaban ƙasar Donald Trump ya zuba sojoji a gaban fadar shugaban ƙasa ta Amurka da ke birnin Washington DC. A yau kuma shugaban ƙasar Donald Trump ya janye dakarun da ya girke a Washington. Shugaban Amurka Donald Trump ya umarci jami'an tsaron rundunar National Guard da aka girke a Washington domin daƙile masu zanga-zangar nuna ɓacin rai da kisan gillar da aka yi wa George da su janye daga birnin. A saƙon da ya saba aikewa ta kafar Twitter, shugaban Trump ya ce ya umarci dakarun National Guard da su janye daga birnin Washington saboda abin da ya kira yadda al'amura suka daidaita. Trump ya ce ana iya sake maido da dakarun muddin buƙatar hakan ta sake tasowa. Dubun dubatar mutane sun sake gudanar da zanga-zangar lumana a Washington da kuma wasu biranen Amurka domin ci gaba da nuna ɓacin ransu da kisan gillar da 'yan sanda farar fata suka yi wa George, yayin da jami'an tsaro suka killace fadar shugaban ƙasar Trump wanda aka ƙara tsayin shingenta. A wata hira da kafar talabijin, tsohon babban hafsan sojojin Amurka Colin Powell ya bayyana shugaban ƙasar Trump a matsayin mai haɗari ga dimokuraɗiyyar Amurka, wanda ya kauce wa dokokin ƙasa, inda yake cewa a zaɓe mai zuwa zai kaɗa wa ƙuri'arsa zuwa ga Joe Biden, wato abokin hamayyar shugaba Donald Trump na jam'iyyar Democrat ƙuri'a. Wannan dai turka-turka dai ana ci gaba da yin ta, inda kuma wasu bayanai suke fitowa cewa masana suna ganin cewa wannan anya wannan zanga-zangar da aka yi ba shirya ta aka yi ba, saboda a halin da ake ciki garuruwan Amurka ana ta zanga-zanga, ana sa wuta, ana kaza, ana kaza, ana rigima da 'yan sanda kowane birni da yake guda 50, amma tattalin arzikin ƙasar, stock market, wato kasuwar hannayen jari, sai ɗagawa take. Wannan yake sa masana suke jefa shakku dangane da cewa anya wannan zanga-zanga ba gwamnatin Amurka ba ce ta shirya domin ƙoƙarinta na rigima da wato kullen da aka sa wa ƙasar, inda shi shugaban ƙasar wato Donald Trump yake ganin cewa idan fa aka ci gaba da wannan kullen da ake yi a ƙasashe, tattalin arzikin Amurka zai samu matsala. Idan kuma tattalin arzikin Amurka ya samu matsala, to fa ba zai iya cin zaɓensa na 2020 ba. To don haka yake son lalle lalle ya ga an buɗe kasuwanni da komai da komai ya ci gaba da gudana, sannan ya ɗora laifin kacokan a ƙasar China cewa ita ta ƙirƙiri wannan cuta ta jefa wa Amurka domin ganin bayanta. Wannan zai taimaka tattalin Amurka ya tsaya da ƙafarsa, ya samu tagomashi, talakawan ƙasar su sake zaɓensa. Amma kuma idan aka ci gaba da zama a haka akwai rikici. Shi yasa ake tunanin ko gwamnati ce ta shirya wannan abin, ta sa 'yan sanda suka yi aikata abin da suka aikata domin a yi amfani da shi a tunzura baƙaƙen fata su fito kan titi.